Assalamu alaikum, Aboki Crypto. Ci gaban bayanai da bidiyoyi da muke muku na matakan farko da mutum ya kamata ya sani a wannan kasuwa ta cryptocurrency ko crypto market. A yau ma mun ɗauki wani topic wanda yake da matuƙar amfani, wanda yake yana ɗaya daga cikin foundation na sanin sirrin wannan kasuwa ta cryptocurrencies, shine Ethereum. Ethereum shine coin mafi daraja na biyu a kasuwar crypto bayan Bitcoin. Kuma Bitcoin ma mun yi bidiyo nashi a bidiyon mu da ya gabata. Da haka mai buƙatar sanin menene Bitcoin zai iya koma bidiyon mu da ya gabata ya samu dukkanin cikakkin bayanai a taƙaice akan menene Bitcoin. Domin wa'annan su ne abubuwan da idan mutum ya tsallake su, bai san su ba, zai sha wahala a cikin wannan kasuwa. Domin mutane sun fara tambayar mu, me yasa ba za mu kai tsaye ba mu dinga ma mutane bayanai kai tsaye na abin da ke faruwa a yanzu haka a kasuwar? Muka ce a'a, mutanenmu gaskiya ba a ɗora su akan foundation ɗin da ya kamata ba. Ya kamata a komo baya domin a gyara wannan tafiya kafin ta yi nisa, don mutanenmu sun sha wahalar gaske. Wasu sun yi asarar kuɗaɗe masu ƙwari, wasu kuma an yi scamming ɗinsu sakamakon waɗanda suka ɗora su kan abin nan na kasuwar nan ba su koya musu abin ba, kuma ba su gaya musu ƙa'idar shi ba, ko kuma ma su mutanen ba su san me suke faɗa ma mutane ba. Kawai suna gayawa ne don su samu kuɗi, don su samu referral commissions, ba ruwansu da abin da zai je dawo. To saboda wannan cuta da yaudara da ta yi yawa, har abin ya fara ba mutanenmu tsoro, muka ce to ya kamata mu ɗauko channel wanda za mu wayar da kan al'umma su fahimci ina ne kuɗi suke, ina ne yaudara take a cikin wannan kasuwai, menene daidai, menene ba daidai ba. Don haka ba za mu yi tsalle ba mu ce za mu shiga kai tsaye cikin bayanai waɗanda suke suna da girma, beginners ba za su fahimce su ba. So don haka za mu dinga ɗaukar abubuwan nan ɗaya bayan ɗaya har sai mun gama da basics na wannan kasuwa, sannan za mu fara shiga advance: ya za ka yi sayayya, me ya kamata ka saya, ya za ka gane coin mai kyau. Ku biyo mu dai, insha Allahu, ku yi subscribing akan channels ɗinmu, za ku fahimci dukkanin wannan abubuwan ɗaya bayan ɗaya. Kuma kullum za mu yi ƙoƙari mu ɗora bidiyo guda ɗaya da zai bayani akan wannan kasuwa. Ethereum, kamar yadda na ce, Ethereum shine coin na biyu mafi daraja a wannan kasuwa ta cryptocurrency, kuma an ƙirƙire shi a shekara ta 2015, wanda ɗaya daga cikin founders ɗin shi shine Vitalik Buterin. Ethereum coin ne wanda aka ƙirƙire shi a mataki na farko akan blockchain, ma'ana layer 1, kuma yana da blockchain ɗin shi, kuma ana iya mining ɗin shi. Coin ne kuma ana iya mining ɗin shi. Shi ma magana coin da token mun yi bayanin shi a bidiyoyin da suka gabata, mutum zai iya koma ya kalla. So Ethereum kuma ya sha bamban da Bitcoin gaskiya, domin shi Bitcoin kawai digital currency ne. Shi kuma Ethereum ba iyakar currency ba ne ba, ya zo da wasu sabbin technologies waɗanda a kafin Ethereum babu su, kamar smart contract, kamar dApps, decentralized applications. Kafin Ethereum mutum ba zai iya ƙirƙirar wani coin a ƙarƙashin wani coin ba, ma'ana ba za ka iya ƙirƙirar coin token, ba za ka iya ƙirƙirar token a ƙarƙashin coin ba sai da Ethereum ya zo. Wannan technology nashi wanda ake kira da smart contract shine ya ba da damar a ƙarƙashin Ethereum zai iya samun 'ya'ya irin su za a iya ƙirƙirar token, za a ƙirƙirar NFT, za a iya ƙirƙirar irin su metaverse, decentralized finance da dai sauransu, har irin su banking ɗinnan da loans ɗinnan da insurance ɗinnan, duka za a iya samun wannan a ƙarƙashin Ethereum. Kuma har yanzu ma ba a kai ga zuwa ƙarshen menene Ethereum zai iya kawowa ba, ko wani irin technology ne Ethereum zai iya offering ma duniya. Amma dai babban abin da aka samu nasara a kan shi akan Ethereum shine wannan smart contract ɗin, wanda yake ba da dama a cire middleman, sai dai kawai tsakanin mutum da mutum.
Ko kuma tsakanin mutum da kwamfuta. Tsakanin mutum da kwamfuta ma shine abin da ya fi, domin Bitcoin ma ya ba da damar da za a iya transaction ko a wani abu tsakanin mutum da mutum, amma shi Ethereum shi ya ba da damar kai wani transaction tsakanin mutum da kwamfuta. For example, kamar example guda ɗaya shine, yanzu idan ina so in sai da gidana ko ina da mota, na ce zan sai da mota ta miliyan 1. Idan ka saita ma smart contract cewa dukkanin wanda ya kawo mani Ethereum guda 5, ko duk wanda ya kawo man miliyan 1, zan saida mai wannan motar nawa. Ba ruwan wannan smart contract ɗin, ka riga ka saita software nan, ka saita coding ɗin software. Duk in mutum ya zo da miliyan da 999,000 ma, in ka tura za ta ce insufficient, ba ta yadda ba. Kuma idan ka tura mata miliyan 1 da naira 1 ma, za ta ce ba ta yadda ba. Sai ka tura mata miliyan 1n nan cip cip cip. So wannan shine babban nasarar da aka samu, ci gaba da aka fara samu na advancement da aka fara na shi kan cryptocurrency da blockchain ma ga baki ɗaya. Kuma a ƙarshe-ƙarshen shekara ta 2022 an samu an canja shi Ethereum, domin ana iya mining ɗin shi, sai aka maida shi akan maimakon a mining ɗin shi da miners, domin suna consuming ɗin electricity, kuma akwai regulations a ƙasashen Turai da suke against irin wannan abubuwan na mining, sai suka maida shi akan proof of stake. Daga proof of work sai suka maida shi proof of stake. Domin haka bidiyon mu na gaba zai bayani akan menene mining ɗin nan, wane ne miner, kuma me proof of work, me proof of stake, menene dukkanin wannan abubuwa da ake yi na mining, insha Allahu. Mun gode.